Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 74. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Har AA ya kai ƙofa zai fita, Ummu ta katse shi da cewa, "Mun ga mota ta yi kyau, Allah isaka da alkhairi ya bar zumunci." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Guntun murmushi ya ɗan saki kawai kafin a saman labban ya furta cewa amin ya fice. Ta ƙofar baya ya fita, don san baya son su haɗu da mami. Kai tsaye daga nan masaukin sa ya nufa, inda duk samarin family ɗin da ma masu auren kan zama idan har ana biki. A hannun Uncle Mahmud ya amshi key ɗin nasa ɗakin, dan shi ne da alhakin hakan dama. Shi kanshi Uncle Mahmud ɗin tsare sai da tambayar bai da lafiya ne, amma sai ya ce mishi shi lafiyarsa ƙalau. Ya yi busy ne kwana 2 akan wasu injinansa da suka nemi ɓacewa a bakin ruwan Lagos, shi ya sa kawai. Ba don Uncle Mahmud ya yarda ba ya ƙyale su kawai. Shi ma yana samu ya shige ɗaki ya kulle kansa. Duk wanda ya zo ya buga sai ya ce su bar sa, bacci yake sanyi, ya gaji ne. Dole kowa ya ƙyale sa tun da dare ya yi. Dole sai washe gari kowa ya iya ganin sa a ɓangaren masandai. Ai kuwa suka tasa shi a gaba akan sai ya je an yi masa gyaran fuska. Dan ya tara uwar ƙasin ba ya ƙi ya gyara ta. Da farko ƙi yayi. Sai da Uncle Mahmud ya sa shi a gaba. Dan a dai cikin iyayensu maza daga Abba sai Uncle Mahmud ɗin. Ina fatan ba ku manta da ɗan gwaggo Khadija da ita ma ta baiwa Baba Sardauna ba. Bayan Abba da Ummu, to shi ne Uncle Mahmud. An masa gyaran fuska mai kyau, yana ta kumbure-kumbure yana jin haushi. Sai kuma gashi ya yi kyau sosai duk da dai ramar ta sake bayyana kanta. Gaba ɗaya an haɗe ɗaure-ɗauren auren a nan Kano ne. Dan shi ma Daddy tuni da shi da tawagarsa sun kama hanyar Kano. An yi hakan ne domin sama wa mutane sauƙin abin. Tunda shi ma daɗin asalinsa ba Kano ne. Danginsa ma duk a can suke. Daga can suke zuwa Kaduna idan za a yi wani sha'anin. Tun da 12 ta yi kowa ya ƙarasa shirinsa a gaggauce. Musamman anguna da bakinsu ya kasa rufuwa. Sai dai banda AA da tunda suka dawo daga aski shi da Uncle Mahmud da babban yaya shige ɗaki ya kulle kansa. Ba a farga da rashin fitowarsa ba sai da suka ɗauki hanyar tafiya masallaci. Babban yaya ne ya ɗaga waya ya kira shi. Tare tambayar sa yana ina. Sai cewa ya gashi nan zai biyo bayan su, wani abokinsa ne ya tsayar da shi. Babban yaya bai kawo komai a ransa ba dan AA ya masifar sai ta kansa kafin ɗaga wayar. Wayar na yankewa ya kashe ta gabaki ɗaya, kai hannunsa ya shafo jinin da ke ziraro masa ta hancinsa. Murmushi ya saki tare da saurin dafa bango jin jiri na neman zubar da shi. Dan yana bin bango domin kai kansa cikin toilet har ya gaza. Dole ya zube a ƙofar bayan saboda wani irin nauyi da ƙirjinsa ya yi masa. Idanuwansa suka fara juyewa, duhu ya fara mamaye ganinsa. Dukkan wani motsi ya fara nisa da kunnuwansa. Kafin cikar abin da bai wuce mintuna 2 ba ya nemi kansa ya rasa. Sai dan ɗumin jini da ke fitar masa ta hanci kawai yake iya ji a fatar jikinsa. Kafin a hankali komai ya koma masa ɗif. A masallaci su babban yaya suka haɗe da Abba. Ko da Abba ya ce ina AA, suka ce yana nan tahowa. Wani abokinsa ne da ya iso ya tsai da shi. Kamar Abban zai yi magana sai mutane suka ɗauke masa hankali. Ga shirin fara sallar Juma'a ana yi. Dan har an fara huɗuba. Daga can ita ma dai Ummu hankalinta na kan AA ɗin. Dan tun da safe da suka waya bata sake jinsa ba. Gara ma babban yaya da ke sanar mata sun tasa shi a gaba sun kai shi aski shi da yaya Mahmud. Shi ne bayan ta ji har ta yi dariya. Duk yadda take ƙoƙarin samun sa a waya hakan ya gagara. Ga mutane sai ɗaukar hankalinta suke yi. Dole ta tattara wayar ta ajiye ta mai da hankalinta a gare su. Bayan idar da sallar Juma'a aka fara gabatar da ɗaure-ɗauren aurayen. An fara ɗaura auren Uncle Najib Umar Ishak Darma da amaryarsa Raihana Kabir Yola. Sai Rafiq Kashim Kura da amaryarsa Nawwara Kabir Yola. A rikice babban yaya da Fauzan har ma da Abbas ke kallon Arke da su Baba Sardauna. Amma duk sai suka yi murmushi kawai. Abu ne ya sake ba da sadaki ga Daddy a matsayin na AA. Ana jiran a ji an ambaci sunan Huzuna, Sai aka ce ga sadakin Ajwad Aliyu Abubakar Darma ga Manal Habib Kiru. Babu wata damuwa ko gargada Daɗi ya amsa fuskarsa da murmushi aka ƙulla auren. Ɗaurin auren ƙarshe shine na Sagir Ahmad Isa Challawa da amaryarsa Huzuna Usman Isa Challawa kan babbar buta. A yi a rikici Abba ya ce, Alhaji Usman, ni fa ban gane ba. Baba, kun saka ni a ruɗani, ya duka aurarrakin nan suka canza kansu? Murmushi Baba Sardauna da Baban Yola da Daɗi da su Abu duk suka yi. Haka ma Arke hankalinsa kwance sai ma murmushi yake yi. Saboda kallon da babban yaya da Fauzan suka zuba masa. Baba ne ya ba mu Abba amsa da cewa dama can a hakan suke. Kai ne dai kake kallon su ba a hakan ba. Kowa dama mun riga da mun bashi matarsa ne. Daga haka ya juya aka ƙarasa addu'o'i ga ma'auratan da fatan alkhairi da zaman lafiya na har abada. A yi sai hawaye suka shiga zubo ma yaya Fauzan. Kasa haƙuri yayi a take ya ɗaga waya ya kirawo Ummu, shi ma kuma babban yaya Ummu ɗin yake nema. Sai Allah ya bama Fauzan sa'a tashi ta fara shiga. Tana ɗagawa ko sallama bai mata ba, cikin muryar kuka ya ce mata, Ummu, Allah ya mallaka wa autanki Manal. Manal ta zama mallakin Ajwad Ummu. An ɗaura, Ummu, an ɗaura. Sai hawaye sha. Gabaki ɗaya duburburcewa Ummu ta yi. Ai ba ta san ta yi wani kalar tafiya ba, Jacob ta zube a kujera, wayar hannunta ta subuce. Hannayenta gaba ɗaya ta ɗaura a saman fuskarta ta fashe da kuka da ambaton sunayen Allah a bayyane. Tare da miƙa godiya ga kirari ga Ubangiji mai hukunci bisa hukuntawarsa da rahamarsa. Kafin ka ce mai mutane sun zagaye ta ana tambayar lafiya lafiya. Kasa cewa komai ta illa ambaton Ubangiji. A haka 'yan ɗaurin aure suka fara dawowa gida. A take zancen ɗaurin auren da yadda ya kasance ya fara bayyana a cikin gidan. Mami na tsakiyar 'yan uwanta da suka zo, wani da yake matsayi kamar yaya a wajenta na kusa kuma. Dan da babansa da babansu uwa ɗaya uba ɗaya suke, suka shigo domin yi mata Allah ya sanya alkhairi. Dan za su wuce daga Jigawa suka zo shi yasa. Tana ta faman washe baki bata san me yake faruwa ba. Sai da suka gama jerawa ma'auratan addu'o'i sannan wanda ke kamar yaya a wajen nasu ke faɗin. Ai ni na shiga ruɗani ma a wajen ɗaurin auren. Kuma na ji mutane na ta mamaki su ma har wasu na tambaya. Cike da isa mami ta dube sa. Dan haka take musu daman saboda a kaf dangin nasu ita ce mai auren mai kuɗi. Ita ce ke raba musu kayan abinci da na sallah. Duk da dai ba wani na kirki ba ne ba, amma hakan bai hana su su girmama ta ba. Kuma su babban yaya ne da Abba ke badawa duk shekara. Amma sai ta siyi ƙananun atamfuna da yaduka ta manna musu. Haka ma abincin ba na kirki ba. Fuska ta yamutsa ta kalle shi sosai kana ta ce masa, wani abu ne ya faru a wajen ɗaurin auren? Eh to, bana ce ba. Akan dai canji da muka ji ne ga ita sunan matar Ajuwar ɗin da kika sanar mana da farko. A'a, kamar ya canji ya Lurwano? Kafin ya bata amsa Sahiba ta iso kamar an jefo ta tana kwala kiran mami mami. Ido sosai mami ta zuba mata, haka ma sauran mutanen da ke wajen. Bata jira amsar mami ba ta miƙa mata waya tana faɗin. Abba nake ta kiran wayarki shine na ɗaga ya ce na kawo miki. Amsa mami ta daidai kiran ya ƙara shigowa. Sai kawai ta ɗaga ta kai kunnenta cike da kissa ta sallama. Cike da fara'a Abba ya ce mata, ina kuka shige haka ne ke da Fatima, sai neman ku nake a waya babu wanda ya ɗaga min. Ki sanar mata ina mata albishir da cewar an ɗaura auren autanta da autarta Manal. Wani irin dum mami ta ji a kunnenta kawai. Tamkar an ɗaga irin curarren ƙarfen nan an buga wa mutum a tsakiyar kansa babu zato babu tsammani. A can masallaci kuwa mutane cikin ɗimbin mamaki suka kasance, musamman ma'aikatan Mawad Kamfani da mafi yawancinsu suka hallara wannan ɗaurin aure. Tuni musu ya kaure a tsakaninsu a kan batun. Wasu ce Manal ta kamfaninsu ce, wasu ce ba ita ba ce. A gefe kuma su ma kansu babban yaya har ma da Abba a rikice suke ga mutane. Dole suka danne, dan daga nan an ɗunguma ne ƙaton hall ɗin da aka shirya walimar cin abinci ga mahalarta wannan ɗaurin auren. Sai dai kuma hankali ya fara komowa akan rashin ganin AA a wajen. Dole aka fara neman layukan wayarsa, amma duka switch off. Hankali tashi babban yaya da Uncle Hussaini suka koma can gidan don dubawa.
Sun ko iso ɗakin nasa a garƙame har yanzu. Dan suna bugawa da kiran sunansa har suka fara ƙoƙarin ɓalla ƙofar, su ma sun kasa. Ga su Abba na ta kiransu a waya. Ai kafin ka ce mai su Abban su ma dole sun iso. Nan fa aka taron ma ƙofar da AA yake ciki, da ƙyar aka karya ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kowa ya faɗa ganin AA ya sha ƙasa babu alamar rai a tattare da shi. Sai uban jini da ya masa kaca-kaca. Ga alamun zubarsa nan ta baki da hancinsa. Ga baki ɗaya babban yaya ya ɗago su, jikinsa na rawa, hawaye tuni sun gama wanke masa fuska. Da wani irin ƙarfi yake girgiza AA yana kiran sunansa. Amma ina, ga baki ɗaya jikinsa ya gama saki. Babu alamar akwai saurin numfashi a tattare da shi. Wani irin baya Abba da jikinsa ke rawa ganin yadda AA ɗin yake yarab yayi. Sai da aka tare sa don kaɗan ya hana ya zube ƙasa shi ma. Baba Sardauna ne ya samu ƙarfin halin faɗin a ɗauke sa zuwa asibiti. Haka kuwa aka yi. Duk da duk wanda ya kalli AA zai ce ya rasu, amma ba su fidda rai ba. Uncle Najib da Alhaji Ƙarami ne suka kamo sa. Da ka gansa za ka ɗauka gawa ne kawai. A haka suka fita da shi aka saka shi a mota, su ma suka shiga tasu motocin suka wuce. A Kaduna duka amaren biyu sun yi kyau, sai dai Manal kwance take zazzaɓi ya mata rigijib. Cin su Anisa na ɗaukar abin wasa suka fuskanci da gaske take. Dan rawar sanyi ma take yi ba na wasa ba. Da sauri Najima ta lulluɓe ta da ƙaton bargo. Kafin ta fice ta yi kiran Amal. Hankalin Amal tashi amma sai ta daure cikin hikima ta yi kiran Shahida. Dan ba ta son su ɗaga ma Ami da ke tsakiyar mutane hankali. Ganin halin da Amal ɗin ke ciki ba na wasan yara ba ne, Shahida ta ba da shawarar su sanar da Nene. Haka kuwa aka yi, da taimakon Nene aka ba wa Manal magani. Sannan ta zauna ta dinga tofa mata addu'o'i. Ga ƙawayen Hajiya Basariya sun cika gidan da kiɗa na hauka. Dan lasifikoki suka ware a harabar gidan saboda duk mazan sun wuce Kano, sai mata kawai a gidan. A daidai wannan lokacin kiran Ummu ya shigo wayar Ammi. Kasancewar wayar tana a hannun Amal sai kawai ta ɗaga. Ko sallamar ta Ummu bata amsa ba ta ce, "‘Yar uwa," muryar tana rawar kuka. Cikin faɗuwar gaba Amal da sauri ta ce, "Ummu, ba Ammi ba ce, ni ce, wayar ta tana hannuna ne. Amma Ummu, me ke faruwa kamar fa kina kuka ne?" Daga can cikin wayar Ummu ta kuma fashewa da kuka ta ce mata, "Dole ne na kuka Amal, dole ne. Yau Allah ya tabbatar mana da Manal a matsayin matar Ajwad." Cewa wayar ta nemi sai da ƙyar Amal ta taro ta da wani irin mamaki ta ce mata, "Ummu, kina nufin a Ajwad aka ɗaura wa Manal?" A yi da wani kalar sauri kowa da ke a ɗakin ya juyo yana kallon Amal. Manal da ke kwance tana faman rawar sanyi a cikin bargo. Wani irin yakice dobit ɗin ta ita ma ta tashi zaram kamar wadda take amfani da magi. Sai ga ta a gaban Amal. Wayar kawai ta fuske, jikinta na rawa, muryarta na mazari ta ce, "Ummu, Ummu, wace Manal ɗin? Ba dai ni ba. Dan Allah Ummu, dan Allah kada ku yi min haka, ni Rafiq nake so, shi na zaɓa, da shi nake son na rayuwa." Ayi ba ta ƙarashe ba kawai ta silale ƙasa yarab, wayar ta nata wajen. Ai da gudu kowa ya kanta yana ƙwala mata kira. A daidai lokacin da Manal ke silalewa ƙasa a sume. A nan sashin su Hajiya Basariya ita ma ƙaninta ne ya kira ta a waya, cike da mamaki yake tambaya ta yaya haka. Yaya ji ɗaurin auren ya juye a kan Sagir ɗan ƙanin Daɗi maimakon AA Darma da ta sanar musu. Shi ma kuma AA Darma ɗin sun ji an ɗaura masa wata wai ita Manal Habib Giro. Ga baki ɗaya Hajiya Basariya ta saki wayar da ke kunnen nata ta faɗo ƙasa ta tarwatse. Ita ma sai ta yi baya sai ga ta jaɓar a saman gadon ta zube. Isawar labarin halin da AA yake ciki ya saka komai tsayawa cak ta kowanne ɓangare. Cikin ƙanƙanin lokaci mafi rinjayen manyan family ɗin suna a asibitin. Yayin da tuni Arke Abu da wasu likitoci suna a kansa ana ta ƙoƙarin ganin an ceto rayuwarsa. Sosai Ummu ke kuka, kuka mai ban tausayi. Dan dole Abba ya dake tashi zuciyar ya kasance da ita. Dama yaranta babban yaya da Fauzan suna manne da ita. Abin mamaki a farko mami ba ta asibitin. Sai da ‘yan uwanta suka taushe ta. Dan neman birkicewa ta za ta tona ma kanta asiri suka janye ta isuwa ɗakinta.
Sun nuna mata cewar ta da hankalinta fa babu abin da zai janyo sai rushewarta a wannan zuri'ar. Amma idan ta ci gaba da dannewa komai ya lafa sai ta ribantu da cikar burinta. Saboda tabbas suna zargin akwai abin da ke faruwa. Duk da har ɗaurin auren yayi wannan juyewar. Gabaki ɗaya laifin kacokam suka ɗauke shi suka mai da shi kan Ummu ne. A cewar su daman ita ce ta tura arke jikin Manal ɗin domin hakan ta kasance ita a yaudare ta. Don haka sai ta kwantar da hankalinta amarya ta tare kuma a yi bikin Nuratu wani satin, daga nan sai su san matakin ɗauka. Don ko za su yi yawo tsirara su ma sai sun ba ta taimako na kashe wannan auren. A cewar su Nuratu ba za ta yi rayuwa da kishiya ba. Da ƙyar dai suka taushe ta ta haƙura suka shirya suka nufi asibitin. Sai kuma da suka iso sai suka tarar da tashin hankalin da ya fi wanda suke hasashe ma. Domin kuwa awanni sai shuɗewa suke babu wani bayani a game da samuwar AA ɗin. Karo na farko da hankalin Mami ya fara tashi. Zuciyarta ta dinga raya mata kada fa a ce rasa Ajwat za ta yi. Kai, ina ba ta fatan haka. Dan soyayya da take ma yaron daban take akan sauran yaran. Sai dai kuma abin da ya ƙona mata zuciya ganin yadda Abba da babban yaya da Fauzan ke ta dama-dama da Ummu. Haka ma sauran manyan family ɗin kowa dai hankalinsa na akan Ummu. Ita ake tausa da tunatar da ita ta masa addu'a. Dan ita ko kallonta kowa bai yi ba a matsayin wadda ta sha wahalar rainon cikin Ajwat da naƙudarsa. Da gaske dai ta tabbata sun manta da cewar ita ce mahaifiyarsa, tarihi ya goge hakan. Sai da su Arke suka kwashe awa ɗai-ɗai har 7 kafin suka fara fitowa. Zuwa lokacin har an yi sallar magariba. Amma sai ƙalilan ne suka samu ƙarfin zuwa yinta. Kusan baki ɗaya aka yi ca a kansu. Allah sarki Abu ga tsufa. Kai da ka gansa ka san su kansu sun jigata. Dan tuni babban rigar saman kayansu duk sun yi fatali da su daga shi har Arke ɗin. Abu ne ya sauke ajiyar zuciya bayan ya ce zai same shi a ofis. Bayan duk sun zauna a ƙatoton haɗaɗɗen ofis ɗin nashi cikin nutsuwarsa da su Ummu suka gado ya ce, kowa ya kwantar da hankalinsa. Tun awa 2 da kasancewarmu da shi aka same sa. Bugun zuciyarsa ne ya ƙi daidaita tun ɗazun sai yanzu alhamdulillahi. Amma duk da haka yana buƙatar addu'a. Yaron nan ya jima a cikin ciwo, zuciyarsa ta fara kumbura. A shirye take da komai ya iya faruwa da ita. Amma alhamdulillahi tunda har an kai ga wannan matakin, muna fatan iyakar wahalar kenan. Don gaskiya AA ya auna arziki. Yanzu a canza masa ɗaki domin hutawa. Muna saka ran nan da awanni 30 numfashinsa zai dawo a gangar jikinsa insha Allahu Rabbi. Sosai kowa ya dinga sakin ajiyar zuciya da jera ma Ubangiji godiya. Har ga Allah, bayanan Abu ya daki zuciyar Mami matuƙa. Bayan kamar mintuna 5 aka fito da AA, babu wanda bai ji sababbin hawaye na zubo masa ba. Wato ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Wallahi duk iskancin da muke ji a rayuwa da ciwo ƙalilan idan Ubangiji ya so nuna ba komai ba ne mu a cikin sakanni sai mun bayyana a ba komai ɗin ba. Cikin ƙanƙanin lokaci AA ya canza.
Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da 'yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.